Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya zo da sabon salo wanda bamu taɓa jin irinsa ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni don jin ya za ta kaya. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Bashir, mijin Nafisa, ya aiko mata da takardar saki, wanda yake nuna mata yayin da ya rubuta takardar shi ma kuka yake yi, amma baya so ya cutar da ita, ba a san ransa ba ne. Sannan mun tsaya kuma inda ta haɗa kayanta ta nufi gida yayin da ta yi fakin mota a daidai lokacin da baffanta yana fitowa da alamun fita zai yi, ya ga tsayawar motar. A nan ya saki baki cike da tunanin waye a ciki, a ƙarshe kuma ya yi ƙundin balar nufar motar, ya sanya hannunsa ya buɗe a yayin da gabansa ya faɗi ganin tilan 'yar tasa ce a ciki ta kifa kanta jikin sitiyari sai jan zuciya take yi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin a yau zan ci gaba daga inda muka tsaya tare in kuna tare da ni. Ganin ba a fito ba ne ya sa shi yin ƙundin balar nufar motar, ya sanya hannunsa ya buɗe, gabansa ya faɗi ganin tilan 'yar tasa ce a ciki ta kifa kanta jikin sitiyari sai jan zuciya take yi. Zama ya a gefenta, ya ɗago fuskarta, ya sa hannunsa ya share mata hawayen idonta, ya ce, "Shi ma ya sake ki ko Nafisa?" Daga kanta ta yi ta faɗa jikin mahaifin nata, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Me yasa ƙaddarata ta zo a haka Baffa? Me yasa aure ya ƙi karɓata Baffa? Na haƙura da aure wallahi ba zan." Rufe mata baki yayi yana girgiza mata kai ya ce, "Zaki kuma zaki ji daɗinsa, zaki yi alfahari da haka wata rana duk abin da ya same ki da sanin Ubangiji Nafisatu. Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri da jurewa ƙaddararsa waɗanda koyaushe suke miƙa lamuransu a gare shi." Hakanan ya rinƙa rarrashinta har ya samu ta yi shiru, ya kamo hannunta suka fito suka shiga gidan, ya kira Bashir ɗin ya tambaye shi abin da ya faru. Bai ɓoye mishi komai ba, ya zayyana masa, to shi ma bai takura ba, ya yi addu'ar Allah ya sa haka tafi alkhairi. Satinta 3 a gida ba ta zuwa ko'ina saboda ba ta son mutane su fara yi mata wata fassara da ta daban, amma duk da haka ba ta tsira ba sai da suka fara surutun. Shi kam Nasir da ya samu labarin mutuwar auren nata bai san me ya ji ba, shi dai bai yi baƙin ciki ba kuma bai yi farin ciki ba, kuma bai dawo ba sai da ya yi wata 2 bayan mutuwar auren nata sannan ya dawo. Duk da Bashir bai ɗora ta idda ba, haka ta rinƙa ɓoye kanta, ko makaranta za ta sai ta sa niƙab har ta gama cika wa'adin iddarta tsakaninta da Nasir, sai gaisuwa sai kallo, saboda sosai yake jin haushinta, gani yake yi duk ita ce take jawa kanta, da ɗaya ce kada ta yi auren ta haƙura ba ta yi ba, ai da hakan ba za ta faru da ita ba. A lokacin ne kuma ta gama haɗa digiri ɗinta da sabis da komi, Abba ya sama mata aiki. A gurin aikin ne ta haɗu da Hussein, ɗan Bauchi ne amma mazaunin Abuja. Ya fara yaɗa manufarsa tana zillewa saboda gaba ɗaya aure ya fita a kanta, musamman yanzu da suka daidaita da son ɗinta yake ƙara cusa mata ƙin aure a ranta. Aiko ta hau ta zauna darab. Su biyun da suke neman ta, uncle ɗinta Habib da Hussein, kullum cikin fito mata da wani sabon salo suke. Yanzu kwata-kwata Anwar ya daina zuwa mata ko a mafarki, amma ya sake shigarta ya ninka mata sha'awarta. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ji ta a ƙasan namiji. Wannan dalilin ya sa kawunta ɗin ya samu dama sosai idan ya zo suna zance a mota ya yi ta lalube ta tana jin daɗi, kai har ta kai sun fara aikata fasikanci. Tun karon farko ta raina shi saboda baya da kayan aikin da za su gamsar da ita, shi ko yanda ya ɗanɗana ta ya ji zumarta ya ƙara liƙe mata, duk abin da ta ce tana so yana rawar jiki yake yi mata. Amma abin da yake ba shi mamaki, duk lokacin da suka yi sex kuka take tana tubar wa Allah, tana yi masa Allah ya isa.
Haka dai aka ci gaba da tafiya a haka, duk inda ta kai da son gujewa haɗuwarta da Habib ta kasa. Hakan ne ya sa ta yanke wa kanta gara ta yi auren wannan karon ko taro bata shirya taro ba. Hakanan aka ɗaura auren da daddare, suna ta jiran motar ɗaukar amarya shiru har wajen 9, sannan Abba ya kira Hussein ɗin ya ce masa amarya fa ta shirya, ku ake jira. Ba su ji me ya ce ba, sai kawai gani suka yi Abba ya zube a kujera yana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibatu wa aklifni khairan minha." Kallonsa suka yi da sauri ya ce ya ce ya sake ta saki uku. Ita dai Nafisa bata ma gama jin abin da zai faɗa ba ta yanke jiki ta faɗi. Nasir da yake shigowa ya taro ta da sauri ya rungume ta yana kuka ya ce, "Wallahi kin gama aure a waje Nafisa, Allah ya tsine wa irin wannan auren in dai shine aure. Nafisa, kada wannan baƙin cikin ya sa ki haɗi zuciya, kwana kusa zaki aure ki rayu da mijinki, kin ji?" Ɗaga ta yayi cak ya shiga da ita ciki, ya kwantar da ita a gadonta, ya zauna a gefenta yana ta share hawaye. Miƙewa ya yi ya ɗauki ruwa ya rinƙa shafa mata a fuskarta, ya zare mata mayafinta, ya zuba wa ƙirjinta ido yana jin wani irin shauƙi da sha'awar kasancewa da ita. Bai san sanda ya ɗora bakinsa a kan nata ba, ya fara ƙoƙarin tura harshensa cikin bakinta. Ganin ta motsa ne ya sa shi gyara zamansa, ya ci gaba da yi mata fifita. A haka Hajiya Zuwaira, mahaifiyar Nafisa, ta shigo ta tadda su, ta karɓi maficin ta ci gaba da yi mata fifitar. Ya tashi ya fita a sanye, yana ji a ransa lokaci ya yi da ya kamata ya bayyana wa momin tasa sirrin da ya daɗe narke a zuciyarsa game da ita. Ya san matsala ɗaya da zai samu shine iyayensa za su ce ya yi ƙanƙanta da auren Fisa, ta girme shi, shekara 20 yake da 'yan watanni da ba su wuce 3 ba, ita kuma tana da 26 da 'yan watanni. Ya sani dole akwai aiki a gabansa, dole ne wannan karan ya yi tsayuwar da ke wajen ganin ya mallaki yayar tasa a matsayin matarsa. Ci gaban labarin kuma daga inda muka tsaya. Firgigit ya yi ya dawo hayyacinsa daga flashback ɗin da ya tafi, ya sauke idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur akan yayar tasu Amina da take zama kusa da shi. Ta riƙo hannunsa ta ce, "Me yake faruwa ne autan dangi? Ina momin taka? Yau na ganka kai kaɗai." Fasali ya ja ya sauke ya sharce gumin da yake karyo masa ya ce, "Takanas saboda ita na taso na zo gurinki Anti Amina, ina cikin matsala, zuciyata da gangar jikina sun gaji da azabtuwa da soyayyarta da na ginu na rayu a cikinta, aure nake son yi anti." Ɗagowa ta da sauri ta kalle shi a firgice ta ce, "Au me Nasir, me kake cewa da ni? Wa za ka aura?" Ɗagowa ya idanunsa a bushe da rashin kunya ya ce, "Aure na ce miki anti, wallahi idan ba a bar ni na yi aure ba komai zai iya faruwa da ni, kuma duk duniya babu macen da nake so sai momina, ita nake so kuma ita zan aura." Salati Anti Amina ta ɗauka ta ce, "Eh lallai baka da hankali Nasir, Nafisa fa ka ce, amma dai kai ma da ɗaukar dala babu gammo kake, ina za ka kai Nafisa? To wai ma kai meye ya yi maka zafi da za ka ce aure za ka yi kana ɗan tatsitsinka da kai? Haba Nasir, yaushe ma ka tafaso da har kake neman ƙonewa yaro ƙanƙani da kai ka ɗauko wannan gingimemiyar maganar?" Katse ta yayi a fusace ya ce, "Dakata Anti Amina, kada ki ƙara ce min yaro, saboda wallahi ko ki aka bar ni da ke sai na iya da ke, bare Fisa da ta rayu da ƙaunata a ranta." Durƙushewa ya yi idanunsa ya ciko da ruwa ya riƙe hannun Amina ya ce, "Na roƙe ki da girman Allah ki sa baki a maganar nan, Nafisa tana jin maganarki kuma Baffa ma yana jin shawararki. Wallahi idan na rasa ta a wannan karon to za ku rasa ni kuma." Muryarsa ce ta yi rauni ya kifa kansa jikin kujera yana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya yaron ya gama tsorata Anti Amina, wai aure zai yi, idan bai yi ba akwai matsala. Har wani faɗa mata yake shi ba yaro ba ne, ko ita aka bar shi da ita zai iya da ita. Numfashi ta fisgo ta ƙura masa ido, ta ma rasa ta inda za ta fara da maganar Nafisa. Nafisa aure Nasir, Nafisa kake so za ka aura? Ɗagowa ya sauke idanunsa cikin nata ya ce, "Babu ko tantama kuwa, wannan abu ne da babu fashi, wallahi sai na aure ta." Yana faɗin haka ya miƙe ya fice. Lokacin biyar 5 har ta wuce. Ita ko Nafisa tun 4:30 ta tashi ta gama kufula da abin da Nasir ɗin ya yi mata, ya ɗauko motar ta ya tafi da ita. Ya bar ta tana zaman jiransa. Gajiya ta yi ta fito ta tsara taxi ta shiga ta tafi gida. Tana zuwa ta tarar da Hajiya Zuwaira da Mama a falo. Ta yi musu sannu da gida ta haye samanta. Yanda ranta yake a ɓace ne yasa ba su saurare ta ba, saboda sun riga sun san halin. Bathroom ta yi wanka ta fito ɗaure da towel, ta tsaya jikin mirror tana shafa lotion, ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Juyowa ta yi a nutse ta kalle shi, shi ma itan yake kallo. Kallon up and down ya ta kai mata, ta kai hannunta za ta ɗauki hijab ɗinta. Hakanan ta kai hannunta za ta ɗauki hijab ɗinta, ya yi saurin riƙewa ya matsa, ta ja da baya da sauri ya riƙe hannunta ya janyo ta jikinsa ya matse ta, ta yi saurin riƙe towel ɗin da yake ƙoƙarin kwancewa. Lumshe idonsa ya yi ya matse ta sosai a jikinsa, ya sauke numfashi mai ƙarfi tare da ɗora hannunsa saman boobs ɗinta. Ta sake ɗauke numfashinta ta haɗa ƙarfinta ta hankaɗe shi. Idonta ya cicciko da ƙwalla, ta nuna shi da yatsa kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ta zauna a gurin kawai ta fashe da kuka. Matsowa ya gabanta ya tsuguna yana fusgo numfashi da ƙyar ya ce, "Wallahi ina son ki, my million, don Allah ki yarda mu yi aure, wallahi zan iya da ke, my Fisa. Ni fa ina tunanin hariji ne ni a kanki, tunda na taso na taso cikin ƙaunarki da sha'awarki. Ki yarda mu yi aure, idan ba haka ba shakka babu zan yi miki fyaɗe." Ɗauke shi ta yi da mari ta miƙe a fusace za ta fice, ya sha gabanta ya danna wa ƙofar key ya ce, "Wallahi sai kin ce kina so na za ki fita, idan kuma kin raina ni ne na nuna miki irin ƙwanjina sai zuciyarki ta daina kokonto a kaina." Yana faɗin haka ya sake sanya ƙarfinsa ya finciko ta ya janye towel ɗin jikinta. Ta durƙushe da sauri ta rushe da kuka. Za ta yi magana ya rufe mata baki da hannunsa, yanda ya sanya ƙarfi sosai ya banƙara ta ya kwantar da ita ya sa ta sakin ƙara, amma ko a jikin ja'irin yaron nan. Gaba ɗaya ya susuce ya damƙi boobs ɗinta, ta sanya hannunta ta riƙe hannunsa tana jijjiga masa kai ta ce, "Idan ka yi min haka zan mutu ina yi maka Allah ya isa, Nasir. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Kada ka cutar da ni, na roƙe ka don girman Allah, wayyo Allah na. Baffa na, Allah ka cece ni daga hannun yaron nan." Maganarta ta ƙarshe ta ƙara tunzura shi, wai yaro. Bai san sanda ya sanya harshe da bakinsa ya cafki nipples ɗinta ba. Ya fara yi musu wata mahaukaciyar tsotsa. Sake rushewa ta yi da kuka tana wani irin jijjiga shi, amma ina, gaba ɗaya ya sake mata nauyinsa ya damƙe ɗayan da hannunsa ɗaya yana murzawa. Kuka sosai take har tana shiɗewa. Bata taɓa tunanin yaron ya kai haka ba. Wai Nasir ne yau yake yi mata wannan iskancin da rana tsaka. Bata taɓa tunanin ya kai haka ba. Zara bakinsa ya daga nan boobs ɗinta ya ɗago jikinsa yana bari ya ce, "Ni ba yaro ba ne a halitta, my million, ki yarda mu yi aure, wallahi ina cikin damuwa. Ba zan iya ƙara wata 2 babu aure ba." Ɗaga ta yayi ya ɗaga rigarsa ya kwance ta zugen wandonsa ya fito da joystick ɗinsa. Ya sunkuya ya kamo hannunta ya ɗora a kai ya damƙe da nasa ya ce, "Kin ji ta dan ke kaɗai aka halicce ta, na san za ta yi daidai da ke." Ture shi ta yi ta miƙe tana kukan har yanzu, ta zare hijab ɗinta ta zira za ta fita, ya riƙo ta ya ce, "Babu komai a jikinki za ki fita?" Ta ture shi ta ce, "Na tsan." Rufe mata baki ya yi ya ce, "Wallahi ƙarya kike, da soyayyar Nasir aka halicce ki kuma da ita za ki mutu kamar yadda aka halicci tawa da soyayyarki." Sakinta ya yi ya gyara wandonsa ya buɗe ƙofar zai fita, ya sake matsawa gabanta ya yi kissing lips ɗinta ya ce, "Ki adana min kayana, duk ranar da kika zama mallaki na ranar za ki san kin haɗu da namiji gaske. Farko 20 minutes zan yi, second 1 hour, last kuma na yi awa 1.5, ki rubuta ki ajiye." Ficewa ya yi ya bar ta a tsaye da sakakken baki.
Da ƙyar ta ajiye ƙafarta ta ƙara garƙamawa ɗakin key, ta sake zubewa a tsakiyar ɗakin tana maimaito kalmar hasbinallahu wa ni'mal wakil. Tana yi tana share hawayenta. Da ƙyar ta daure ta sanya doguwar rigarta ta koma ta kwanta, zuciyarta cunkushe da tunanin abubuwan da yaron ya yi mata. Sallah ce kawai take tashinta ta yi ta koma ta kwanta. Ranar ko abinci bata nema ba. Hajiya Zuwaira bata bi ta kanta ba saboda ta san miskilancinta. Mama ta ce ai ba ƙyale ta ba tunda an san ba lafiya ta cika ba. Buɗe ƙofar ta yi ta shiga, ta hange ta zaune saman gadon ta zuba wa silin ido. Ta zauna a kusa da ita ta ce, "Baki ci abinci ba ko kuma iyakar sani na azumi kike yi?" A gajarce ta ce, "Ya karye, na ci abinci a ofis." Daga haka bata kuma cewa komai ba. Ta sake gyara kwanciyarta, miƙewa ta yi ta ce, "Shikenan, Allah ya baki lafiya." Ta fice, sake gyatta kwanciyarta ta yi tana wasa da wayarta. Kiran shi ya shigo, tana ganin sunansa ta yi tsaki ta kashe wayar. Ya sake kiranta da ɗaya layinta, ba ta ɗaga ba. Haka ya yi ta kira har ya gaji ya kira wayar Mama ta sake shigowa ta kawo mata ta ce, "Ki ce mishi ya adana maganarsa, za ta yi masa amfani a gaba." Mamaki sosai ya cika Mama, ta juya ta fice ta bar kwance cikin tunanin abin da ta lura sosai sai ta yi wa Nasir rashin mutunci, idan ba haka ba ruwa zai ɓallo mata. Wannan ma ai abin kunya ne ma ita ta aure shi, yaro ƙanƙani da shi, shi kansa bai gama sanin inda yake sata masa ciwo ba. Tsaki ta ja ta sake gyara kwanciyarta, ta ja blanket ta rufe. Ita dai ba ta yi bacci ba sai tsakiyar dare. Da safe da ta tashi kunun gyaɗa kawai ta sha ta fito za ta tafi aiki. Suka yi kicibis da shi a ƙofar falon, ya tsaya ya harɗa hannunsa a ƙirjinsa tare da sakin ajiyar zuciya ya zuba mata ido daidai lokacin da Baffa shi ma ya fito zai yi sammakon fita. Ya ce, "Yauwa Nasir, zo ka kai ni Gwagwalada." Ajiyar zuciya ya yi ya matsa kusa da ita. Ta janye da sauri ya saki murmushinsa da ya sanya dimples ɗinsa lotsawa ya ce, "Kin yi sa'a yarinya, Baffa ya katse min hanzari, amma za mu haɗu anjima." Tsaki ta yi ta bangaje shi ta wuce. Baffa ya bi ta da kallo ganin yadda ta tsare gida da shige ta shige mota. Ya yi kwafa ya ce, "Tun shekaran jiya na lura da 'yar tsamar da kuke tsakaninka da mominka, me yake faruwa ne?" Ƙasa ya da kansa ya shafa kwantacciyar sumarsa ya ce, "Babu komi Baffa, kawai yarinyar nan ta raina ni ne da yawa." Murmushi Baffa ya ce, "Nafisa ce yarinya Nasir, lallai ka girma." A ransa ya ce, "Ba za ku gane ba sai na ɗura mata ciki tukunna za ku fahimci ita ce yarinyar, ni na wuce saninku." Amma a fili bai ce komai ba sai gaba da ya yi ya shiga motar Baffa, lokacin ita tuni ta fice daga gidan. Tana zuwa ofis ta fara aikinta. Masinja ya shigo ya faɗa mata tana da baƙo. Ta ɗan yi jim tana tunanin waye, ganin za ta wahalar da ƙwaƙwalwarta ya sa ta ce, "Ka shigo da shi." Nan ta ci gaba da aikinta. Bayan wucewar mintuna 4 ta ji an turo ƙofar an shigo, ta ci gaba da rubuce-rubucenta har ya ƙaraso ciki ya tsaya a gabanta. Ɗago kanta ta yi, gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa, ta sake daidaita idonta a kansa ta ce, "Muktar." Murmushi ya yi ya zauna a kujerar da ke kallonta ya ce, "Ki yi haƙuri na yi miki zuwan bazata ko?" Numfashi ta sauke ta mayar da hankalinta wajen rubuce-rubucenta har zuwa wani dogon lokaci. Sannan ta ajiye bironta ta ɗago ta kalle shi sosai. Fuskarta a ɗaure ta ce, "Zuwa kai kawai dama saboda ka ƙare min kallo ka ga ta inda na ragu bayan rabuwata da kai?" Numfashi ya fusgo ya zare glass ɗin idonsa ya ce, "A'a, har abada. Babu wannan tsakaninmu, na zo ne na baki haƙuri akan abin da ya faru a baya Nafisa. Wallahi ban san ya aka yi ba hakan ta faru. Bayan rabuwata da ke da kwanaki 3 na je gidanmu na gaishe da Hajiyata, na ga ta ƙi amsawa. Sai da muka yi sati a haka sannan tana kuka take ce min, Muktar, me yasa ka zalunci 'yar mutane? Ka san ba za ka iya haƙuri da lalurar ta ba, me yasa ka aure ta kake ta mata mutunci mata mutunci? Muktar, wannan wani irin zalunci ne? Yarinya mai tarbiyya ka mayar musu da ita bazawara, kuma har tana faɗa musu ni ce na ce ka sake ta." Tana magana tana kuka, hankali na ya tashi sosai nake cewa da ita, "Hajiya, ke fa kika je kika ce sai na sake ta, ina son matata, kika sa na rabu da ita, ita kuma ta kafe akan ba ita bace. Haka dai muka rinƙa yi da ita, daga baya na kwanta Jinyar da sai da na yi shekara guda ban san me yake damuna ba, sai daga bisani aka gano ashe aljaninki ne nima ya shafe ni, kuma shi ne ya zo da siffar Hajiya ya sa na sake ki, sannan shi ne ya rinƙa tunzura zuciyata har na sake ki. Wallahi Nafisa, sai da na yi jinyar rashin ki, saboda Allah ya sani ban taɓa son wata mace kamar ki ba. Da farko kunyarki da kunyar iyayenki ta sa na kasa zuwa inda kike, sai yanzu ne na ga lokaci yana ƙara ƙure mana, na ga dacewar na zo na roƙi alfarmaki ki bani dama ta ƙarshe na koma matsayina na mijinki. Miƙewa ta ta fara tattara shirginta, ta ce, "Na gode." Daga haka bata kuma ce komai ba. Ta ɗauki jakarta za ta fice, ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Don girman Allah Nafisa, kar ki ce min a'a, wallahi babu namijin da ya dace da ke sama da ni a duk duniyar nan. Ina son ki kuma na shirya rayuwa da ke a duk yanda kike, saboda ni ne na fi kowa sanin wace ce ke." Buɗe ƙofar yayi ya shigo tare da tsayawa turis, ganin ta riƙe a hannun Muktar, nan da nan jikinsa ya ɗauki wata tsuma, zuciyarsa na tafasa, idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Sakin hannunta Muktar ya yi, shi kuma ya fincike ta da ƙarfi ya ja ta suka fita. Ta rinƙa ƙoƙarin ƙwacewa amma bai yi mata riƙon wasa ba. Haka ya cilla ta mota ya shiga ya ja a guje ya fice yana wani huci ya nufi hanyar gidansa. Suna zuwa ta buɗe za ta fita, ya damƙo hannunta ya ce, "Me wannan ɗan iskan ya zo ya yi miki?" Juyowa ta a zafafe ta ce, "Ban sani ba, na ce ban sani ba. Kaga Nasir, ka fita daga idona kafin na tatta maka ɗanyen rashin mutunci, wawa kawai da bai san ciwon kansa ba." Rufe mata baki ya, idanunsa suka ƙara kaɗawa suka yi jawur, ya danna wa motar key. Ta juyo da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ta ce, zan ce ji ta yi kujerar da take kai ta yi baya da ita, ta ɗago ta kalle shi kawai. Kafin ta yi magana ya zuge glass ɗin motar ya kunna AC, ya juyo ya fincike mayafinta da ƙarfi. Miƙewa ta a gigice ta ce, "Wai kai wani irin ɗan iskan yaro ne? Ni sa'ar ka ce? Wallahi zan yi maka rashin mutunci Nasir." Bai ko saurare me take cewa ba, ya sanya hannunsa ya tura ta baya, ya raba ƙafarsa ya haura samanta tare da ɗora hannunsa a saman hannunta da ta sa ta rungume ƙirjinta, yana ƙoƙarin ɓamɓarewa ya ɗora ɗan ƙaramin bakinsa saman nata. Ta datsa bakinta tana shure-shure tana ture shi, amma ta kasa, sai ma danna harshensa da ya yi ya saƙalo nata harshen yana tsotsa, yana barin jiki yana ƙara shigewa jikinta. Allah ya bashi sa'ar ɓalla botir ɗinta ya damƙi boobs ɗinta da ke cikin bra da ta sake ƙara ƙaimin ture shi tana wani kukan ban tausayi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya zo muku da salo wanda ba ku taɓa jin irinsa ba. Sosai kukan nata yake shiga jikinsa, amma takaicin yadda take kiransa yaro ne yasa yake son ko ta ƙarfin tsiya su raba raini da ita. Yadda take kukan tana dukansa da ture shi tare da maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya sa jikinsa ya yi sanyi, amma fitinarsa ta hana shi ƙyale ta. Ya kai ƙarshe sosai, jinsa yake kamar ya ci babu. Hakan ce ta ba shi damar danna hannunsa cikin siket ɗinta. Ta wani zabura za ta miƙe, sai ta ji ta kasa, ta rintsa idonta, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ya fara wasa da yatsansa a gurin, gaba ɗaya tsoro ya hana ta ta kawo ruwan ma. Sake soka hannunsa ya yi a ciki, ta saki ƙara tana cewa, "Nasir, ka bari, ni kam na shiga uku na, ɗan iska kawai, ka ɗaga ni, wallahi zan faɗa wa Abba." Sake tura yatsansa ya yi ya zare bakinsa daga nata ya ɗora a kan nipples ɗinta. Ta cije leɓe saboda wani abu da ta ji ya ratsa ƙwanyarta. Rinƙa ture shi tana masa magiya, shi kuma sai wani nishi yake yana ƙara mulmula nipples ɗinta a bakinsa. Gaba ɗaya ta gama yin laushi, sai shashsheƙar kuka kawai da take yi. Gaba ɗaya Nasir ya gama tsorata ta, yanda yake tsotsar breast ɗinta ya yi mugun firgita ta. Bata ankara ba, bata yi aune ba, kawai sai jin bakinsa ta yi a ƙasanta. Tana numfashi mai ƙarfi tare da tattara ƙarfinta ta ture shi gefe, ta miƙe da sauri ta faɗa kujerar baya. Shi ma biyo ta yayi ya damƙe penis ɗinsa a hannunsa. Tana wani zabura kuka ta sake Sake ta ce, "Nasir, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na yarda, na yarda kai ba yaro ba ne." Komawa ya yi ya zube rigingine dafe da cikinsa yana fitar da wani wahalallen numfashi. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Mutuwa zan yi, my million, idan kika ƙi yarda mu yi aure. Wallahi ke kaɗai nake jin bana son takura ki ki yi abin da ranki baya so. Na fi so ki amince min mu yi auren da zuri'ar mu za ta yi alfahari da shi. Ki taimake ni, idan su Baffa sun zo miki da maganar, ki ce kin amince. Na san a yau Abba zai yi wa Baffa magana. Na faɗa masa ƙudurina tun jiya. Mai Fisa, kada ki ce a'a, wallahi ko ki aure ni ko kada ki aure ni sai na kwanta da ke, kuma ina da yaƙinin saduwar mu ta farko rabo ne, shi yasa bana son na yi miki fyaɗe. Na fi so mu yi abinmu cikin nutsuwa saboda mu samu nutsantsin 'ya'ya da za mu yi alfahari da su." Masu sauraron mu, kuna jin yadda take kayawa tsakanin Nafisa da my son ɗinta. Turƙashi. Wannan kan ba ƙaramin mummunan bala'i ba ne, ka raini yaro a jikinka ya kuma zo yana shirin yi maka fyaɗe. Allah ya kyauta. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu ku ji yadda za ta kasance. Shin Nafisa za ta amince da auren Nasir ko kuma ƙaƙa, me zai faru? Dangin ma za su yarda? Ku ci gaba da biyo mu don kasancewa tare da mu cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Ummu Hairan, muna godiya sosai.